Wannan wani yunƙuri ne mafi girman yunƙuri a kan badakalar kuɗi a cikin tarihin duniya, da kuma wani shiri na ƙasa da ƙasa da Masar ta shiga, wanda Faransa ita ce jarumarta. Kuma ƙasashe 14 ne na Afirka waɗanda suka kasance aka zalunta. Kuma wannan badakalar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa. A wata rana an kama Kimo Siba bayan wata ƙara da babban bankin ƙasashen Afirka ta Yamma suka shigar. An zarge shi da lalata takardar kuɗi da ƙona takardar kuɗi, sannan aka tsare shi domin a bincike shi. Sai mai gabatar da ƙara na ƙasar Senegal ya buƙaci da a ɗaure sa na wata 3. Bayan haka kuma aka mai da shi ƙasar Faransa, ita ce ƙasar da aka haife shi a shekaru 6 kafin wannan labarin. Kuma daidai da watan Nuwamba na shekarar 2011, an kama 'yan jarida uku waɗanda suke aikin jarida. An kama su ne a birnin Abidjan, aka tugume su da ƙoƙarin kai hari da tattalin arzikin ƙasa. Menene laifin da suka aikata? Laifinsu shine sun yaɗa cewa Faransa tana dab da rage darajar kuɗin Afirka, Franco-Africain. Wannan jice-jice ta haifar da firgici da tsoro a cikin Afirka ta Tsakiya. Daga baya sai aka tabbatar da cewa jice-jicen ƙarya ne kawai, sannan kuma aka wanke 'yan jarida uku waɗanda aka kama. Amma labarin bai tsaya a nan ba. A watan Yuni na shekarar 2018, wasu mawaƙa daga yammacin ƙasashen Afirka sun fitar da wata waƙa ta rap mai suna Waƙan Mintuna 7 a kan kuɗin Franco-Africain. Kalmomin waƙa sun kasance masu tsauri. Wa'annan kalmomin sun kasance ne akan kuɗin sefa. A cikin waƙar sun bayyana cewa kuɗin sefa suna a matsayin danniya da mulkin mallaka. Mamayar da mulkin mallaka suka yi ma ƙasashen Afirka a zamanin da ake cewa akwai inci. A watan Janairu 2019, mataimakiyar firaminista ta Italiya ta tara ƙura a cikin ƙasashen duniya. Ta tara manema labaru, ta jayo wata muhawara mai ƙarfi bayan da wannan firaminista ta zargi ƙasar Faransa da talauta Afirka, sannan kuma da ƙarfafa ma hijira zuwa ƙasashen Turawa. Ta zargi Faransa kai tsaye, ta ce Faransa tana yaudarar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ne ta hanyar kuɗinta masu ƙazamta. Haka ta gayi da bakinta. Ta ƙara cewa abin kunya ne domin ƙasar Faransa tana daga cikin ƙasar da take buga ma ƙasashen Afirka 14 kuɗi, ta hana su ci gaban tattalin arzikinsu. Sannan ƙasar Faransa tana tilastawa ƙasashe wajen su bar ƙasashensu. Ta ƙara da cewa suna barin ƙasar Afirka sannan suna mutuwa a cikin teku. Kuma ta ƙara da cewa suna isa a gaɓar tekunmu na ƙasar Italiya, kuma har yanzu akwai mutanen da suke bi ta wannan hanyar 'yan Afirka. Saboda ƙasashen Turai da dama Faransa ita ce a gaba-gaba. Ta ƙara da cewa wanda har yanzu Faransa bata daina amfani da Afirka ba. Akwai ƙasashe da dama na Afirka waɗanda Faransa take buga musu kuɗi, sannan kuma ana biyan bashin Faransa da wannan kuɗi. Idan ba da wannan ƙasashen Afirka ba waɗanda suke fama da talauci, Faransa ba za ta kasance ƙarfin tattalin arziki na 15 ba a duniya. Dukan wa'annan abubuwa da wasu kuma da wawaran makamancinsu, tushi guda ɗaya ne: Franc Afirka Sefa. Franc Afirka ko kuma Sefa, wanda su ne kuɗin da suka fi jayo cece kuce a duniya, kuma a yau ana ɗaukar shi kuma matsayin batu ɗaya, sannan kuma aka haramta magana a kan su wa'annan kuɗaɗe, musamman a kafafen watsa labaru na ƙasar Faransa sannan kuma da Turai. To menene labarin wannan kuɗin, sannan kuma menene yasa ake ɓoye shi? Mafi yawanci wa'annan bidiyo ka YouTube suna cire sa. Ina ba ku shawara ku yi ma wannan bidiyo liking sannan ku raba sa. Mu fara mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Afirka ta taɓa faɗuwa a ƙarƙashin mamayar ƙasashe da dama a duniya. Daga cikinsu akwai Italiya, akwai Ispaniya, sannan da Rumawa, sannan da Ingila. Daga cikin tarihin wa'annan duka, tarihi bai san wata mamaya mafi muni ba. Babu wata mamaya mafi muni, mafi zalunci fiye da mamayar ƙasar Faransa. Dukan wa'annan mamayar wa'annan ƙasashen sun bar ƙasar Afirka, sannan sun bar a bayansu rikice-rikicen ƙabilanci.
Iyakoki na zalunci. Sun ƙirƙiri ƙasashen da ba za su taɓa wanzuwa ba a kan ƙasashen wasu. Sun goge al'adun jama'a da harsunansu, sun kuma bar al'ummar fararen fata masu nuna wariya. Amma wannan zaluncin bai ishi Faransawa ba. Faransa ta tabbatar da ba ta ba mafi yawan mulkin mallakarta inci na gaskiya cikakke, domin ta tabbatar da dukkan muradunta. Kuma Faransa kada ta rasa mulkin mallaka da iko a cikin ƙasashen Afirka, kada ta bar su su zama ganiya da wani mai mamaya daban da ita wadda ba ƙasar Faransa ba, domin a kwashe albarkatun ƙasashen Afirka. Ta ƙirƙiri wata dubara ta ɗaure wa'annan ƙasashe da sarƙoƙi da rukuni mai zafi, ta kuma ɗaure ƙasashen nan na Afirka kuma har abada. Wannan dubara ta ƙasar Faransa ta kasance shaiɗaniya, har da Iblis shaiɗan bai taɓa tunanin irin ta ba. Ita ce ƙirƙirar kuɗin sefa Franco, ita ce ƙirƙirar kuɗin sefa na Afirka ƙasa 14. Menene sunanta? France na Afirka. Kuma aka tilasta ma mutanen Afirka na tsofaffin mulkin mallaka amfani da wa'annan kuɗi. Sannan kuma da ƙarfi ne aka tilasta musu amfani da wannan kuɗi. A ranar 25 ga 12 1945, Faransa a ƙarƙashin jagorancin General Charles de Gaulle, shugaban ƙasa a wancan lokacin, tare da ministan kuɗi Rene Flavin da ministan mulkin mallaka Jacques, suka fitar da doka ta ƙirƙirar ta tsarin banki wanda ake kira yankin France a cikin mulkin mallakar Faransa a Afirka, tare da ƙirƙirar kuɗin Afirka guda ɗaya. Wannan ta tsari ta kasance Franco France biyu ne, kuma aka ɗaure shi kai tsaye da Franco France. Manufar wannan dokar ita ce ɗaure wa'annan mulkin mallaka da Faransa da ɗaurewa ta har abada. Firaministan ƙasar Faransa a farko shekaru 60 ya ce, "Muna ba su inci, amma da sharuɗa waɗanda suke tilasta musu aiwatar da yarjejeniya ta haɗin kai ta tsakaninmu, ta yanda ba za su taɓa samu ba, ta yanda ba za su taɓa samun 'yancin kai na gaskiya ba." Ya ce, "Idan kuna son 'yancin kai, dole ku ci gaba da zama bayu a gare mu." Dokar Charles de Gaulle ta shaiɗannu ce, ta umarci a fitar da kuɗi guda biyu: kuɗi na farko don mulkin mallakar Faransa a tekun Pacific, na biyu kuma shine sefa don mulkin mallakar Faransa a Afirka. Abin da yake ƙayyade darajar wannan kuɗi ba ƙarfin tattalin arziki ba, kamar yadda ake yi a duka duniya. A'a, kuɗin sefa yana raguwa ne ko yana ƙaruwa ne a gaban kuɗaɗen ƙasashen waje, euro da dola, daidai da yadda Franco France ke raguwa ko ƙaruwa a kansu. An kuma tilasta ma wa'annan ƙasashe ajiyar dukkan ajiyar kuɗi a ma'aikatar bitalmani ta ƙasar Faransa, wadda ita ce take yanke duka manufofin kuɗin, ita ce take ƙayyade tushi da yadda gwamnatoci za su iya samun damar kuɗinsu. Daga baya aka rage wannan kashi zuwa 50% a farkon shekaru ƙarni na 21. Duk da haka, Faransa ita ce kaɗai take da ikon ƙayyade Faransh canjin wannan kuɗi a duka lokacin da ta ga dama. Domin in kusantar da maka fahimta, to ka yi tunani kana da farank Faransa miliyan 1, ka ajiye su a bankin Faransa. A bayan mako guda, bayan lokaci kuma, manajan bankin sai ya kira ka ya ce maka miliyan sun da ka sa a cikin bankinka a ƙasar Faransa, za su kira ka su ce maka kuɗin ya faɗu, ya ragu, ya koma jika 500. Faɗa mini, a lokacin da aka kiraye ka aka gaya maka wannan maganar, yaya za ka ji? Masifa ta farko ita ce kuɗi da kake da shi banki shine ya buga maka, sannan kuma shine yake ƙayyade darajarsa. Masifa ta biyu ita ce baka da ikon cire kuɗinka duka a lokacin da ka so, dole sai ka nemi izini daga bankin. Masifa ta uku ita ce kana kallo yadda ake yaudara da sata a bayyane, Halin ya ci gaba da kasancewa har zuwa shekara ta 1958, tare da ƙaruwar jin kiyayya, adawa da Faransa a cikin al'ummomin mulkin mallakarta na Afirka, da kuma fahimtar Faransa ce 'incin kai a Afirka ya zama makawa. Janaral Faransa Charles de Gaulle ya shirya zaɓen raba gardama ga wa'annan ƙasashe. An gabatar musu da tambaya mai kama da yaudara: shin kuna son 'incin kai a cikin lumana, amma da sharuɗɗan tattalin arziki da siyasa? Yawancin ƙasashen sun amince, suka rattaba hannu kan wa'annan takardu, wanda ya sa Faransa ta mallaki wuyoyinsu na tsawon shekaru masu yawa. Yankin tasirin Sefa ya mamaye ƙasashe 15 na Afirka da yawan jama'a da ya haura mutane miliyan 187. An raba yankin kuɗin Faranko na Afirka zuwa ƙungiyoyi kuɗi guda uku. Ƙungiya ta farko ita ce Ƙungiyar Kuɗi ta Yammacin Afirka, wadda ta ƙumshi ƙasashe guda takwas: Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Guinea-Bissau, Mali da Niger, Senegal da Togo. Ƙungiya ta biyu ita ce Ƙungiyar Kuɗi ta Tsakiyar Afirka, wadda ta ƙumshi ƙasashe guda shidda: Kamaru da Congo, Gabon, Guinea ta Tsakiya, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Chadi. Ƙungiya ta uku ita ce, domin a ƙara nuna mugunta ta tsarin Faransa, Faransa ta ƙirƙira ma wasu ƙasashen Afirka kuɗin ƙasa na ƙarya, amma ta tilasta musu da su ɗaure shi da franc Faransa da Paris zinariya. Haka kuma an tilasta musu bin ƙa'idodin kuɗin kuɗi guda ɗaya wa'anda Paris take ƙayyadewa. Bayan samun 'yancin kai a shekarun 1960, wasu ƙasashen Afirka sun tafi suna ƙirƙirar kuɗinsu domin su tsira da bautar kuɗinta, kamar Tunis da Algeria da Morocco. Amma sauran ƙasashen sun ci gaba da kasancewa da kula da franc, har ma bayan Faransa ta sauya kuɗinta daga franc zuwa euro. Wannan kuma shine ƙololuwar walaƙaici da bautar da ƙasa ƙasa ke yi wa wata ƙasa. Alhali taken Faransa shine 'yancin daidaituwar ɗan uwa. Akwai ƙa'idodi guda huɗu da ke tafiyar da alaƙar Faransa da ƙasashen Sefa. Na farko, ma'aikatar bitalmani ta ƙasar Faransa tana ba da tabbacin canza sefa ba ta rage da iyaka ba. Na biyu, sefa tana da faranshi canji na dindindin da franc France. Yanzu euro za a iya canza shi zuwa France, amma da izinin Faransa kawai. Na uku, babu wata doka da ke hana zirga-zirgar jari cikin yankin sefa. Na huɗu, dole ne wa'annan ƙasashe su tara kuɗi aƙalla kashi 65 zuwa 100 na ajiyar kuɗinsu na waje a cikin asusun bitalmani na Faransa. Wannan na ƙarshe shine mafi tayar da ƙura, domin ta hanyar ajiya wannan tarin kuɗin a asusun da Faransa take sarrafawa, ƙasashen Afirka suna rasa cikakken iko manufofinsu na kuɗi, wanda shine ikon tushen mallakar ƙasa. Bugu da ƙari, ba za su iya amfani da wa'annan kuɗaɗe a matsayin jingina don samun ramce, domin ajiyar a rubuce tana ƙarƙashin Faransa kuma yana cikin bitalmani na ƙasar Faransa. Daga 1947 zuwa 1975, ƙasashen yankin Faranko na Afirka sun kasance tilas su ajiye dukkan ƙadarorinsu na waje a bitalmanin Faransa. Daga 1977 zuwa 2007, aka rage wannan kashi zuwa 64%. Daga 2007 zuwa yau, ana tilasta musu ajiye kashi 50% na ƙadarorinsu na waje. Adadin wannan kuɗin ya kai kusan dala biliyan 600. Sannan kuma Faransa tana saka hannun jari da wannan kuɗaɗen. Duka ribar da ake samu daga jarin kuɗin Afirka wanda aka ajiye a bitalmanin Faransa duka yana komawa a aljihun Faransa. Masifar bata tsaya a nan ba. Wannan kuɗi na danniya, franc na Afirka, ba a buga shi a cikin ƙasashen Afirka ba, ana buga shi ne a cikin birnin Faransa.
Domin Babban Bankin ƙasar Faransa ya tabbatar da asashin kuɗi akan kuɗin haraji wanda ya kai biliyan euro waɗanda gwamnatin Afirka da aka ɗaure da sarƙoƙi da takunkumi wanda yake biya daga aljihun talakawa 'yan ƙasarsu. Saboda idan haka aka kwatanta ƙasar Faransa da masu tatso jini, wannan kwatamcin mai sauƙi ne, domin a gaskiya muna zaluntar masu tatso jini marasa laifi. Yarjejeniyar da aka rattaba hannu a kai ta tsakanin Faransa da Jamhuriyar da ke ciki ƙungiyoyin kuɗin sefa tana kama da mutum ya sanya hannu alhali an ɗora masa bindiga a kansa, domin yarjejeniyar ta tanadi ta tsoma baki Faransa kai tsaye a harkokin gudanarwa, inda sashi na 10 na yarjejeniya la'ananniya ya tanadi naɗa 'yan Faransa guda biyu a majalisar gudanarwa ta Babban Banki ƙasashen Yammacin Afirka. Bisa ga wannan kuma, daidai da sashi na 81 na kuɗi ta tsarin banki, wa'annan membobin Faransa biyu suna daga cikin membobi 16 na majalisar. Ba a tsaya nan ba, har ma Faranko na Afirka da kansa baya da ikon canzawa sai a cikin ƙungiyoyin kuɗin kansa. Misali, Faransa ta tilasta ma masu fitar da kaya ƙasashen da suke a ƙarƙashinta su canza kashi 80% na kuɗin shigarsu na waje zuwa Babban Bankin Faransa a cikin wata guda bayan karɓar kuɗi. Haka kuma ta tilasta ma manyan bankunan ta tsakiya uku na yankin Franc su zuba kashi 50 na raguwar ajiyar kuɗaɗensu na waje a cikin takardun bashi na Faransa ko na euro. Ta haka ne Faransa ta zama mai cikakken iko na gaskiya akan ajiyar kuɗaɗen ƙasashen Afirka. Gine ta kasance ɗaya daga cikin ta tsofin mulkin mallakar Faransa. Zaɓen raba gardama da aka yi mata, zaɓen raba gardama na inci na ƙarya, General Charles de Gaulle a ranar 28 9 1958, Ahmed Sékou Touré, wanda yake jagoran Afirka mai adawa da Faransa, ya yi amincewa. Duk da haka Gine ta samu 'yancin kai a 1958, kuma Ahmed Sékou Touré ya zama shugaban ƙasa a ƙasar Gine na farko. A shekara 2 bayan haka, daidai a 1960, ya yanke shawarar fitar da kuɗin ƙasa na Gine. Sai Faransa ta goyi bayan ƙungiyoyin 'yan tawaye a kansa, ta kuma tallafa ayyukan lalata ta'addanci. Ba a tsaya a nan ba, leƙen asirin Faransa ya cika kasuwannin da kuɗaɗen bogi masu yawa, abinda ya haddasa hawa-hawar farashi mai tsanani har ya kai da rusar da tattalin arzikin Gine gaba ɗaya. Saƙon Faransa ya kasance a fili da Gine da duka wata ƙasa ta Afirka: duka wanda ya yanke shawara ba tare da Faransa ba kuma yake son zama intacce a cikin hukuncinsa, za a yaƙe shi. Idan kuma kana son ci gaba da mulki, dole ka kasance kyakkyawar alaƙa da Faransa. A farkon shekaru 60, Togo ta yi ƙoƙarin bin kamar yadda Gine ta yi domin kuɓuta da Faranko na Afirka. Faransa ta amince Togo ta ƙirƙiri kuɗinta na ƙasa, amma da sharaɗin ta ci gaba da kasuwanci a yankin Faranko. Togo ta yi tunanin cewa a ƙarshe za ta yanke daga shirin Faransa. Ta fara gina alaƙar tattalin arziki da kasuwanci da Jamus da Amurka. A ranar 12 da 12 1962, shugaban ƙasar Togo ya sanar da bayyana Babban Banki na Togo tare da fara buga kuɗin Togo na ƙasa. Faransa ta ji wannan labarin, ta fahimci barazanar fita Togo daga ikonta, musamman a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Togo na wancan lokacin. A ranar 13 da 1 1963 aka kashe shi da harbi a kai a gaban ofishin jakadanci na ƙasar Amurka a garin Lome ta hannun sojan Faransa guda uku. A shekarar 1945, shekarun da aka fitar da dokar Charles de Gaulle, Faranko Faransa, wanda ya yi daidai da Faranko na Afirka 0 da kashi 588 a 948. Bayan shekaru 3, darajarsa sai ta sabka zuwa 0.5 franc na Afirka. Raguwar darajar kuɗin mulkin mallaka ta ci gaba da zuwa har zuwa 1960, inda ta kai franc na Afirka guda biyu, franc na Faransa guda ɗaya. Amma mafi muni bai zo ba tukuna. A 1994, Paris ta yanke shawara ita kaɗai ba tare da wani gargaɗi ba, ta rage darajar franco na Afirka. Wannan ya zama mafarki mai ban tsoro ga Afirka. Lokacin da aka ga shugabanni da shugabannin bankuna ta tsakiya suna rattaba hannu kan sanarwa Dakar, suna amincewa da shawarwarin Paris ta la'antar wa'annan, ta rage darajar sefa zuwa kashi 50%. Darajar kuɗin ta faɗi ne daga 0 zuwa 588 a shekara 1945 zuwa 0.1 na faranko na Afirka a shekarar 1944. Sakamakon hakan ya kasance mummunan bala'i: rushewar ƙarfin saye na miliyoyin iyalai, tashin farashin shaguna da kaya da hauhawar farashin komi zuwa sama. Fushin jama'a da hayaniya sun ƙaru a Afirka a kan Faransa. A cikin shekarun baya-bayan nan, duniya ta fara jin labarun juyin mulkin soja. Dubarunsu na farko shine yanke yagiyar cibiya wadda take ɗaure da su da ƙasar Faransa. Na ƙarshe daga cikinsu shine Nijar, Burkina Faso da Mali. Wa'annan ƙasashe Faransa tana dogaro da su matuƙa wajen albarkatun ƙasa da tattalin arziki, domin sanin cewa Nijar kaɗai ce take sa gidajen Faransawa su samu fitar lantarki, domin ita ce babban tushe ga uranium na Faransa. Yawancin 'yan Faransa suna amfani da makamashin nukiliya, uranium na Nijar shine yake tafiyar da shi. Bayan wa'annan juyin mulki, masana siyasa da soje suna hasashen wasu juyin mulki a nan gaba. Faransa ta ji tsoro, ta ji cewa Afirka ta fara kubcewa daga hannunta. Kuma fiye da haka, wa'annan ƙasashen sun fara kula da yarjejeniya abokiyar gabar Faransa, ƙasar Rasha. Mi Faransa take yi? Ta fitar da gayyare-gayyare na can tattalin arziki da suka taƙaita zuwa mataki uku. Na farko, sauya kuɗi zuwa Eco, wato takaitacce ECOWAS. Na biyu, cire wakilan Faransa daga hukumomi bankuna ta tsakiya masu kula da fitar da kuɗi da sarrafa bashi. Na uku, soke sharaɗin da yake tilastar da ƙasashen Afirka ajiye kashi 50% na ajiyar kudadensu na waje a bitalmanin ƙasar Faransa. Abin dariya shine Faransa da 'yan siyasarta suna son su fita ta ƙofar gaba sannan su dawo ta ƙofar baya. Duka da wa'annan gayyare-gayyare da suka yi, har yanzu ana tilasta ma ƙasashen nan su aika rahotanni na yau da kullum zuwa Faransa domin tabbatar da ikon canza kuɗi na Eco zuwa kuɗaɗen ƙasashen waje. Kafin Faransa ta janye wakilanta daga bankuna ta tsakiya, ta fara sanya hannu kan sabbin yarjejeniyar kuɗi wa'anda ke ba ta damar dawo da wakilanta a kowane lokacin da ta ga dama. Gaskiya dole ne mu amince cewa Faransawa masu wayo ne sosai. Har Iblis kansa, Shaiɗan, za ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Ya Allah, na barranta kaina daga su." Saboda haka nake faɗa muku koyaushe, mayar Faransa ita ce mafi muni da ta taɓa wanzuwa a tarihin bil'adama. Ta fi ta Isra'ila da Birtaniya da Amurka da Rasha, sannan kuma da Italiya, nesa ba kusa ba. Duka wanda ya zurfafa bincike na tarihi Faransa, musamman dangantakarta da Afirka, gashinsa za ya yi furfura saboda yawan gaskiya masu ban tsoro. Wannan shine kaɗan daga cikin shirin ƙasar Faransa wanda ta ƙulla ma ƙasa.